Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa afdalus salati wa atammu taslim ala al-habibil Mustafa Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Masu kallon mu a wannan tasha ta Aminci, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A wannan karo za mu ɗan yi tsokaci da faɗakarwa akan wajabcin kiyaye gaɓoɓi a lokacin da mutum yake azumi na watan Ramadan. Haƙiƙa, kamar yadda muka sani, watan azumi ko azumin Ramadan ibada ce ɗaya daga cikin rukunai na Musulunci, wanda Allah ya faɗi a dunƙule hikimar wajabta azumin da ya ce: "Kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." An wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta al'umman da suka gabace ku domin ku samu taƙawa. Attaqwa shine kaucewa duk abin da zai ja fushin Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar aikata abubuwan da Allah ya yi umarni da kaucewa abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana. To manufar azumi shine musulmi su daɗa samun wannan taƙawa ɗin, su saba su koyi biyayya ga dokokin Allah da kaucewa abubuwan da Allah ya haramta. To gaɓoɓin nan da Allah ya bamu, musamman gaɓoɓi guda bakwai, zuciya, idanu, kunnuwa, harshe, hannaye, ƙafafuwa da kuma al'aura. Waɗannan gaɓoɓi ne da amana ne da Allah ya ba da su a gare mu, ya kuma ce ga abin da yake so mu yi da su, ga abin da bai yarda mu aikata da su ba. Wanda ya tsare su, haƙiƙa ya riƙe amanar Allah, kuma zai samu sakamako gwaggwaɓa. Wanda ya keta a wannan alfarmarsu, ya saɓa wa Allah da su, to haƙiƙa ya ci amana kuma zai gamu da mummunan sakamako. Ba a Ramadan ba kawai, a kowane lokaci an wajabta mana mu kula da waɗannan gaɓoɓi mu tsare su, amma babu kamar a watan azumin Ramadan a lokacin da ake wannan ibada. Rashin tsare su yana da tasiri wajen rashin samun cikakken lada da cikakkiyar fa'ida ta wannan azumi da muke aikatawa. Shi yasa da dama daga cikin magabata aka rawaito daga gare su suna cewa: "Idza sumta falyasum lisanak wa yadak wa rijlak wa farjak", da makamancin wannan. Ma'ana, idan kana azumi, to gaɓoɓinka su ma su yi azumi, idonka ya yi azumi. Yadda idonka zai azumi shine kamar yadda ka hana kanka ci da sha da mu'amala da mata a lokacin da kake azumi, to idon shi ma ya zamana yana azumin har bayan an sha ruwa. Kada ka kalli haram, kada ka kalli tsiraici, a bayyane ne ko a waya ne ko a menene. Kunnenka shi ma ya yi azumi, kada ka saurari abubuwan da Allah ya haramta a saurara, da abubuwan da sauraron su ma ɓata lokaci ne, ba su da amfani, ba lada, ba zunubi, ɓata lokaci ne. To in kana azumi, kunnenka ya azumi, kada ya saurari waɗannan abubuwa. Idan kana azumi, hannayenka su ma su yi azumi, ƙafafuwanka su yi azumi, kada ka taka ƙafafuwanka ka je inda Allah bai yarda a je ba. Kada ka yi amfani da hannunka wajen taɓa ko rubuta ko ɗauka ko duka ko ta wace siga ta aikata abin da Allah bai yarda a yi da hannun nan ba. Zuciyarka ta cika da tunanin Allah subhanahu wa ta'ala, ka kauce wa ƙulle-ƙulle na sharri, ka kauce wa riya, ka kauce wa gaba, ka kauce wa ƙiyayya ga ‘yan uwanka musulmi, ka kauce wa hassada. To shine ita ma zuciyar ta yi azumi. Sannan yayin sahur da buɗe baki, cikin shi ma ya azumi. Ma'ana, abin da ake nufi, kada ka yi buɗe baki da haram, kada ka yi sahur da abin da yake na haram ne. Sannan kuma farjinka ya yi azumi. Kada, wal iyazu billah, mutum yana azumi ko da daddare ko da rana ya je kuma ya afkawa Abin da Allah ya haramta, ya yi amfani da al'aurarsa ya aikata abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya haramta. Wannan shine manufar da suke cewa idan kana azumi to gaɓoɓinka ma a gansu suna azumi. Kada ya zamana kawai ba ci ba sha shine kawai azuminka, amma kuma sauran gaɓoɓi su kuma ba sa azumin, kana sakinsu suna aikata abubuwan da Allah ya haramta. Mu sani cewa Allah Ta'ala yana cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kada ka bibiyi abin da baka da ilimi a kansa, abin da baka san halaccinsa ba, kada ka bibiye shi, ma'ana kada ka aikata. Haƙiƙa da ji da gani da ƙwaƙwalwa duk za a yi wa mutum tambaya a kansu a ranar alƙiyama. Saboda haka ‘yan uwa, nasiha a gare mu, muna so azuminmu ya zama karɓaɓɓe, ya zama kuma ya cika manufar da ta sa Allah ya shar'anta mana azumin. To a lokacin da muke azumin nan mu kame waɗannan gaɓoɓi namu, musamman dai harshe, ido, ƙafafuwa, hannaye, zuciya da kuma farji. Allah ya sa mu cikin masu yin azumi karɓaɓɓe cikakke. Allah ya sa mu cikin masu taƙawa. Allah ya karɓi azuminmu, ya karɓi ibadunmu gaba ɗaya, ya sa mu daga cikin wanda za su shiga aljanna ta ƙofar da ake shigar da masu azumi, wato ƙofar Rayyan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.